يا ربنا فصل وسلم على كريم الكرماء، عظيم العظماء، شريف الشرفاء، ناهر المطهرين من الدنيا والآخرة. أزكى الصلاة والسلام على ذي الإحسان والمنن والكرم والجود والبركة والرحمة من هنا إلى هناك. إلهنا فصل وسلم على سليم عن كل عيب، سليل الخير والخيرات محمد. إلهنا فصل وسلم على من لا عيب له ولا ذنب له، بل أن الكرم كله فيه. إلهنا فصل وسلم على ذي الخير من أجمع الخير والخير كله فيه. يا أرحم الراحمين، أسألك الصلاة والسلام على تل الرحمة والسلامة، فيفي الرحمة وأمانتها، النبي الذي شاوى كل العالم، من رفع كل العالم، ولا أحد سواه أو بلغ مقامه، ولا لله مثله، ولا لله خلق شريكه، بل أن محمدا فاق الكل، ولا زميل له عند الصحبة، ولا شريك له عند المقام، ولا صديق له عند الدرجة، بل أرفعه الله على كل ذي روح ومن لا له روح، فقد فاق كل الجمادات والمتحركات والسكونات، بل أن اسمه فقط كفى للعابد على أن يجد كل ما يحتوى من البركة والإجزاء. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Godiyar mu ga Allah kullum jerantuwa take ba yankewa da ya zaɓe mu al'ummar gogaggen annabin da duniya ba ta taɓa ɗa irin ya shi ba. Mafi girman daraja da mahalicci bai taɓa halittar kama tasa ba, mai girman isa da ko a kwatance ba a taɓa cewa ga kamar annabi ba, mafi cikar daraja da rahama da goguwar muƙami, ya fifita su da cikakkiyar daraja, wanda shi tsatso ne na annabawa. Duk reshen da ka bi na annaba annabtaka ne. Ta wajen uwa jikan Annabi Yusuf ne, ta wajen uba jikan Annabi Ibrahimu ne, a wajen ‘yan uwantaka duk annabawan Banu Isra'ila kawunnansa ne, a wajen cika annabawan kwa banu, annabawan Larabawa, wa'annan annabawan su kuma iyayensa ne, ammominsa ne, wanda kakansa shi ya dasa Ƙuraishanci a tarmakin bakin babu kakansa ne, babarsa aka yi taron dasa garin Larabawa. Akwai akuwa faifaya ta ibada, babu wani abidi sai in yayi irin ta annabi, ba wani mai bautar Allah sai yayi irin na annabi, ba wanda ake kira zakirullahi wanda ya cancanci ɗau sunan ya iya ambatan Allah sai wanda ya yi koyi da Muhammadun Rasulullah. Ba wanda ya isa a ce ya ɗayanta Allah sai in ya kwaikwayi inda annabi ya ɗayanta Allah. Babu mai kyawun mu'amala da ikai mu'amalar manzan Allah da Ubangiji nasa. Allah ne mai girma, annabi kuma ba yaro ba. Allah rarrasarsa ake da kuma hatsari bin Allah, saboda ɗan kaɗan za ka yi kai kuskure, amma kyawun ladabi na manzan Allah shekaru aru-aru tun kafin nubuwa bai taɓa sabo ba. Ina nufin lokacin yarintarsa kenan, tun lokacin da aka haifas har ya kawo shekara 40, lokacin da saƙon Ubangiji ya fara zuwa masa.
Ai a wannan tangarɗan tangarɗa ake nufi, ake samu. Kaman kai ne a ce tun yaran daren da aka haife ka har ka zo ka koyi zama, ka iya rarrafe, ka yi dabo, ka yi tatata, ka iya tafiya, ka zauna wajen babanka haka kai aka yi maka shayi, kana ta da babanka da babanka, haka fara raka su gona, a fita da kai kiwo, a je nan da kai, a je nan da kai, haka kai mutum baligi da ya isa a yi man magana iji, a ce baka taɓa saba uwa da uba ba. Kana zanen goyo kai fara cutar uwarka wajen cizon mata nono. To ka tuna inda Allah ya irki annabi har annabi ya kai mustawa na sako, lokacin ba a ce kaza da kyau ba, kaza babu kyau, ba a taɓa jin ya saba wa Allah ba. A wancan lokacin ba da komai kai kai daidai, bai taɓa yin shi ba daidai ɗin ba. Ya tashi maraya, ya tashi maraya, tsatso na gari, ‘ya'yan Annabi Ibrahim su ne suka riƙe shi. Ya tashi hannun babansa, mahaifiyarsa, ya koma wajen Suwaiba, ya koma wajen Halimatu, ya da wajen Abdulmuɗallib, ya kawo wajen Abu Ɗalibi. A wa'annan ɗin nan gaba ɗaya ba a taɓa jin wanda ice annabi ya yi ba daidai ba. Abokin Sayyidina Hamza ne, abokin Abu Sufyan ne, abokin Abbas bin Abdulmuɗallib ne, abokin Sayyidina Abubakar ne tun a wancan lokacin kafin nubuwa. Shi banki ne na Qurayshawa kaf, kowa ajiyarsa gurinsa yake kawowa. Ajiyan kaza, ajiyan kaza, ajiyan kaza, ajiyan kaza. Sunansa hallul masaili, ko kace hallul mashakili, shine mai warware dukkan matsaloli na Larabawa. Kowa tarkata-tarkacen rugungumar bala'insu gare su ke kawowa. Amma duk da haka aka zo aka yi wannan, ya kai shekara 40, shekarar gaba da su da shi ta fara, kowa ina kwakulo laifinsa, ba a taɓa jin ɗan da ice annabi ya yi min ba daidai ba. Mai zazzafan farin jini, maza na so, mata na so, manya na so, yara na so, kowa har manzan Allah yake. Mai kyau a siffa, mai kyau da hali, mai kyau da ma'amala, mai kyau a abokantaka, mai kyau a hira, mai kyau a zantakewa, mai kyau a ziri, mai kyau a ziri, mai kyau a aurawa, mai kyau ya auna. Amma duk da wannan da ike yi, gashi a yarinta har kiwo yayi. An yi wasan gini da shi, an yi gini ɗorarre da shi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba wanda ya taɓa da ɗai annabi ya taɓa min abin da ba haka ba. An tukuma tambaya ga mai sharatu, abokin tafiyar kasuwancinsa, tafiyar da aka yi aka dawo, lokacin na annabi yana nashizi, nashizi, nun guda da allan baki da hababba da tsaira, ina nashizi. Amma duk da wannan da abin da aka yi, an tafiya, an tafiya, annabi ya gwamutsu da masoya na ƙabilu daban-daban. Yahudawa sun kai hari, Nasara sun kai hari, ummiyin wanda ba ilimi gare sun kai hari, masu ilimin sun kai hari, amma haka aka baka ce aka sheke aka tsaya can, annabi bai taɓa laifi ga kowa ba. Shi sa ake kiransa namiji na gaske. Ya tsaya can hagu da dama, bai laifi ba, bai taɓa aibu ba. Sannan wahala mai wahala wanda an baka an auna awa ɗaya a rayuwarka, sai an samu laifinka awa ɗayan nan ya fi kyautawan yawa. Saboda maimakon ka tuna Allah a awa ɗayan nan, to sai an samu minti 59 da saƙon 69 ko saƙon 59 duniya kake tunawa. Duk tsufanka ko ka kai ni tsufa, za ka ga baka fiye tuna alaƙarka da Allah ba, baka tuna ya za ka yi ka wanye lafiya ga Allah ba, baka tuna ya za ka yi kai wani abu na Allah da annabi ba. Wannan a awa ɗaya ko tilawa kake, sai ka ji bakinka ne ke faɗa, zuciyarka na saƙa ma wani abu daban.
Wallahi tana saɗa shirin ba.
Haka ne, haka ne, haka ne. Ka auno awanni da sa'o'i da annabi yake bai taɓa rabuwa da Allah ba. Har izuwa shekara 40 ɗin nan, amma ba a taɓa cewa ai kayi kaza ba daidai ba. Tunda a ƙa'ida annabi Allah ji yake da manzon Allah ji na kata'i.
Ba irin ji na wasa ba, na rasa Hausa da zan faɗa ne. Wata aya ɗaya zan gaya ma sai ka gigice, ka ce dama akwai halittar da Allah yake ji da ita kamar wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bara in ba ku labari. Na ga mata harɗawa sun cika mun guri. Na ga Malam Hassan da Malam Isa duk kallo na suke yi. Na saka muku da khairan Muhammadu Muhammadin Rasulullah. Wata rana sai na Muhammadin Rasulullah. An san baiwa wacce ake siya ko ribatacciyar yaƙi. Sarkin Habasha ya ba manzon Allah sallama baiwa da ake kiranta Mariyatul Qibtiyya. An tuno ta? To annabi yana santa, yana santa. Wata rana Hafsa ba ta nan, sai annabi ya kwanta da wannan Mariya ɗin a ɗakin Hafsa. Da Hafsa ta zo sai ta ga alamar ma'aiki ya kusanci wannan. Laifi yayi? Laifi yayi? Ko matan ka biyu, bara in ga muku masu mata biyu, in ɗaya ta tafi unguwa don ka sadu da ɗaya, gashi ba ranar girkin ta ba ne, ba laifi kai ba. Sike sike kai. Sike sike ne, ba laifi ba ne. To in ba ta nan kana da buƙata, zina ake so kai? Yawwa. To balle kuyangi da ba su da ban kwana. Dan haka sai manzon Allah ya ga rai na matarsa Hafsa, ƴar Sayyidina Umar, ya ɓaci da kyau. Yace mata ba dai kaza ba ne, eh to daga yau na haramta wa kaina Mariya. Sai ta fashe da dariya ta ji daɗi. Ce Aisha, Aisha, tana nufin uwar gidan uwar mu kenan, ƴar Sayyidina Abubakar. Zo ki ji, hey, ban hannu mu kashe, suka tafa. Shi kenan ne Allah ya taimake mu. Ya ce ya haramta wa kansa Sayyida Mariya. Suka kuma haɗa hannu aka buga, aka ce ai mu gaba ta kai mu. Ya kaji wannan? Su sun ji daɗi. Amma annabi ya yi ne ba dan ina so a ransa ba, saboda ƙarfin adalci, dan ya rarrashe su. Wallahi take sai ga Jibrilu. Ji wannan abin da yake birge ni, sai in ga in shedan yana son ka, wasu wasi zai sama akan matsayin annabi. In shedan yana son ka, in Allah kuma ina son ka, sai baka ƙarfin zuciya ka ƙaryata shi, ka fifita lamarin manzon Allah. Kawai sai ga Jibrilu. Ya ce ya ayyuhan nabiyu, Allah ce in zo da bambadanci da zafi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Yaya za ka haramta wa kanka abin da yake halal, kana neman yardar matayenka? Me faɗa gaba? Kun manta.
Ƙara kusanci.
Lima tuharrimu fa ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Aya gaba.
Ƙara kusanci.
Karatun ya gudu. Haka yake. Tani ya rasu. Allah ya halatta ma koma akan abakka. Ƙyale su. Sai masa wancan babu, wannan babu, warware rantsuwar taka. Kai ka tuna wa ike da wannan damar, aya guda a riga biya ta tun daga nan har a busa ƙahon kiyama, ana gaya maka Allah ina ka ina tarewa manzon Allah faɗa. Faɗa ba tsakaninsa da kafirai ba, faɗan da aka fi kusa, kai nawa ne sai dai kallo tsakaninsa da matansa ba. Allah ce a'a.
Ƙara kusanci.
Shine Allah ya ɗau zafi ko? Ikita kusa ta ya canja musu hairun min kunna, ibashi muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, sayyibatin wa abkara. Idan haka za ku yi, Allah ya canja masa wanda suka fi ku, ya ba su musulmai irinku, muminai irinku, kamammu irinku. In zauren ya so ya ba ku wanda suka fi su, ya haɗa masa da ‘yan mata. To kai wa kake ji ne da irin wannan?
Babu.
To wannan mai daraja da ya kai ƙirƙirarsa Allah ce a to tunda ku Allah ya yi wa annaba haka, to da annabi ya taɓa wani abun kure da ka ji a Qur'ani.
Inna Allaha la yastahi min haqq. Allah baya jin nauyin ya faɗi gaskiya a ko'ina take. Amma in ka zazzage Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, ba inda aka taɓa ce ma annabi yayi laifi. Amma kada ce fa asa Adamu rabbahu fasta asam wane waye. Amma annabi kullum cika da cika, cika da cika ake bashi. Wani abu ma sai ya kawo da kai don girman adalci. Ana ta a gyara haka nake son ka, tabbata bisa abin da kake so. Shine sai da Aisha take cewa kai ka ce kai da Ubangijinka bakin ku ɗaya. In mun karkace daga barin abu ga sai Allah ya ce a mi inda kake so. In ka ce ka ce a yi yadda kake so. To in an yadda ake kake so kuma sai abin ya zauna daidai daidai daidai. Don ko ɗaki da ya ɗau zafi, ɗaki ba da rana in ya ɗau zafi da annabi ya buɗe labule ya shigo sai ya koma sanyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya koma sanyi. Idan kuma in shigo ana sanyi, in yana da zafi ke so wallahi sai dai ku haƙuri, sai dai ku je ɗum. Me yasa to annabin haka yake so? Ba shi ne suka yi da kansa ba sai na Ali. Ina jin zafi ce kai je ka, na amince maka ba kai ba zafi ba kai ba sanyi, kai yadda kaga dama. Haka yake har ta koma ga Allah sai na Ali. Sai ana zafin rana kaukau isa manya manyan kaya ina jin daɗi a jiki. Sai ana ɗan ɗasa uban sanyi ya fito da shingilan gilan mayafi, shi daɗi yake ji. Ya samu aminci wajen Rasulullah. To wannan mai arzikin da bai taɓa laifi a jiya bai yi a yau ba, sai kuma Allah ya ɗaukan bin sarauta ki bashi, yace ceci wanda ka ga dama, ceci wanda ka ga dama ɗin nan ayan mu ce da ta zama ayarsa ce. An ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, Allah ya yafe wa al'ummar ka abin da ta ga dama in ka so, wa ma ta'akhkhara, Allah ya yaye wa al'ummar ka abin da za ta gabatar in ka so. A'a, annabawan da suka gabata in ma sun yi laifi ko da su ma'asumuna ne ba sa laifi, da kai an musu afuwa, cece su ta inda ka ga dama. Al'ummar ka mu kenan, ‘yan gatan al'umma, shalelan al'umma, wanda ake son mu a da ake son mu a guje, wanda annabawa suka yi kishin ina ma su ne mu, wanda ake harin a zama mu, wai mu ɗin nan ta ci barkatai, ta ga tsoron nan mu ake harin a zama mu, mu ɗin nan a zama mu, ba wai mu ake so ba, ko dan munin mu wa zai so mu?
Wallahi kuwa.
Wa zai so mu? Babu, babu, babu. Sai ka gama kwalle ka in ka duba madubi ga uwa auren jaki aka sha aka yafa mayafi. To duk da haka saboda isar mai gidanmu Muhammadun Rasulullah, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, har ake a zama mu. Me yasa wannan rayuwar duniyar banza ce ƙararriya? Ka gama gwallonka in na kyau ne, a baka 'yan shekaru kaɗan. Za ga da kyar kake gani kana kakkara hannunka, tsufa ya cin maka. Da da ke ɓallarsa kake kan ka tauna, kana ɗan taitarewa saboda cikin dadashin ma ciwo yake, ka san haƙorin suna so su yi ban kwana. Da idan ka riƙe kafar jakin gidanku ne ta tsalle, sai ka ga dama ka sake shi ta saboda ƙarfi. Amma yanzu ɗan akuya ne zai ta kanka sai ka ji kai ju ju ya tankaɗe ka sannan ya tsaya. Akwai waye ai ta ji ka ce baba ce ku ƙyale ta. Da har sha'awa ake in budurwa ta gifta ta juyo ta kalle ka. Yanzu haƙƙin ƙyami ake in ka taɓa abu ma ba za a ci ba. Tsufa baya kaiwa? To me abin fahari a duniya? Me abin fahari a duniya? Da mutuwa ta so ta cinye ka sai da fara barbaɗa ma gishiri. Kai daɗin cinyewa ta cinye ka. Daga nan da furfura aka fara yaɓa ma furfura ka za fara watsa ma gishiri. Za ka yi daɗin ci wajen mutuwa. To wannan tabbata ne babu. To inda ake hari, inda ba furfura, ba raunin gani, ba yankwanan jiki, babu muni, babu dauɗa, babu wari, babu kyafurfuta, balle kuma du babu. Gari ne da gida kal wanda kowa yake da wahalar hayewa, sai aka ce mabuɗin hayewa mu al'ummar annabi, mabuɗin shigewa ina hannunmu.
Me mabuɗin shigewa? Ai certificate ɗin tsiran ka a kiyama Muhammadun Rasulullahi. In ka fi kowa da shi ka cuce shi, wanda ya fika da shi ya cuce ka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Masu neman tsere a gane zakaran gwajin tafi, akan annabi ake gane zakaran gwajin tafi. Da salati ake tsallaka hasradi, da shi ake karya talauci, da shi ake maganin tsufa, da shi ake maganin dana sani, da shi ake korar rashi, da shi ake korar bakin jini, da salati ake samun sa'ada, da shi ake samun sa'adatu daraini, arziki a nan arziki da a can, da shi ake samun farin jinin da baya kankarewa, da shi ake shallake mazaje, da shi ne mizani ike munna, da shi ake haskaka kabari, da shi bawa yake tashi kalau. Me isa salati ya samu haka? Saboda yawan ambaton wanda Allah ke so. Duk duniya ba a yi ɗa ko halitta da Allah ke so ba. Duk taron kiyama za a taru, ba ɗan da Allah yake so a so kamar Muhammadin Rasulullah. Wanda Allah yake so a bi shi kake bi, wanda Allah yake so a so shi kake so, wanda Allah yake so a faɗa shi kake faɗa, wanda Allah yake so a yi yayi shi kake yi, wanda ita ce a yi wa shi kake yi wa, wanda ake fahari da shi ba a dama ba shi kake yi, wanda Allah ya bugi ƙirji da shi ice in duniya matsiyaciya ce ina da maganinta, zai zo ya kintsa ta, shi ne manzan Allah. Shi ya zo ya kintsa mu da girman kanmu da taurin kanmu, mun daidaitu, an yi jira jira jira, an kasa baje shi. Ko da duniya ta ɗauki ɗaukin ta daina yayin manzan Allah, wasu jarumai suka fito ke ƙaryar kitan ubanci, sai kin ta yayin manzan Allah, sai an busa ƙaho akan masoya Muhammadin Rasulullah. In mun mutu da an busa ƙaho da kai za mu tashi, in an zo da kiya kowa na batunsa, mu da salatin ka za mu taho. Ko kiyamar aka buɗe aljanna da sunan ka za mu shiga, ko an shiga aljanna ba a wani yayi, za a samu dandalin mu na faɗar Muhammadin Rasulullah. Buri ya cika, mutum muna koɗa ka a gaban ka da sahabbanka, a gaban Ubangijinka muna tashi ko da sako muke muna faɗar sunanka. Wannan buri ya cika, wannan ake tanaji. Babu annabi da yake da al'ummar da suke nacinsa irin al'ummar Muhammadin Rasulullah. Ko mai mantawa suke, mu ku isarka da buwaye ka ya Rasulullah. Jiran da nake ji kamar kullun sabo, kuma kullun sabo kake. Na haka mai neman muwafaka kai ne, mai neman dace kai ne, mai neman arziki kai ne, cikawa da imani kai ne, tashi da imani kai ne, arzikin nan kai ne, arzikin can kai ne, guzurin nan kai ne, guzurin can kai ne, muwafakan nan kai ne, dacen can kai ne, abin da ake kai wa Allah murna kai ne, maganin munkarin da nakiri a kabari kai ne, maganin azailu ka ɗanɗana ɗacin mutuwa kai ne, salama da amana ta kiyama kai ne, mabuɗinmu na gidanmu na aljanna sunanka ne, ajanmu na kiyama da kai ne, sannan da abin da matan aljanna za su burge mu da kai ya Muhammadin Rasulullah. Lokaci ne mugu, har na ji an fara kiran magarba. Gashi kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk mai hankali baya wasa da sallah, tunda annabi yayi ki sai mun yi. Ba wanda zai ki aikin annabi ya tsira. Duk wanda yake son muwafaka to itsai da ki. Sai ƙyale ma'anan, sai mun haɗu kuma an jima. Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullah, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya mana arziki daga nan Muhammadin Rasulullah, Allah ya biya mana bukatun mu ciki da waje dan annabin da bai da tsara Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya saka da khair.
Allah ƙara lafiya.